Ya.
Na.
Ya. Da Allah, da Allah ka tambaye ki ba. Da Allah zan iya samun da Allah mai suna?
Ba ka gane ni ba. Ai na san ka. Ba kai ne kake aiki a banki ba?
Ah, wallahi ni ne, wallahi, wallahi confirm, wallahi ni ne, wallahi confirm.
Ai na Gane ka.
wallahi. Okay. To amma kuma gashi ni ban gane ki ba ai.
Wallahi kuma ni na gane.
So da Allah, to yanzu me sunan ki da Allah? Sunan ki kawai nake so na sani.
Ni kake so ka ji suna? Me yasa?
A to ai kin san duk mutumin da ya kai ko ya isa, shi ake roƙon wani abu a wajensa.
To ai ni na san sunanka. Mustapha. Am I right?
Really? Wallahi tallahi, you say the right thing, wallahi. Wallahi you say the right thing, wallahi.
Sunana Zainab.
Zainab, kai, very interesting. Wallahi very nice name, wallahi. Da Allah zan iya sanin da Allah ina kike?
Ni? A Court Road nake.
A Court Road? Court Road to wajen ina kenan?
Number 2 wajen.
Number 2. Okay. Ko gidan ku ne wannan building ɗin nan, upstairs nan?
Exactly.
Kai, very nice house, wallahi tallahi. To Allah idan ba za ki damu ba, zan iya samun number wayan ki?
Na, no problem. Number wayata. A ka bari in dai muka ƙara haɗuwa, ba mishkila, sai in iya baka.
To shikenan. Wannan abin da kika mun ma na gode.
Sai an jima.
To shikenan, sai an
Burina, burina.
Assalamu alaikum.
Again, malam, me ya kawo ka gidana?
Eh, ba na zo da wata magana ba ne. Da Allah, za ki samu zai ki zauna? Zauna?
In samu waje in zauna kake gaya min? Gidana fa ka zo, ni ban baka izinin ka zauna ba, kai ne zaka ce in samu guri in zauna?
So to zan iya zama ne?
Zauna.
Ah, ina so mu yi wata magana da ke ne da Allah, idan ba za ki damu ba.
Ina jin ka. Me ke tafe da kai?
Ah, kin san wannan check ɗin?
Na san da cek ɗin.
So gaskiya abin da kika mun ko bai kyauta mun ba. Saboda ina ganin cewa ban da ke kuma ina son ki, ina ƙaunar ki. In babu mahalukiyar ta isa mun irin wannan abin sai ke. Kin zo kin ba mu check wanda fake ne. Kuma na sa ɗauki kuɗi an baki. So ina son ga miki cewa ban da ke, wallahi Allah da na sa tuntun an zo an kama ki. So to amma ga check ɗinki.
To na ji, ka yi abin da ya kawo ka, sai ka fita min daga gida.
To amma ina ganin cewa kamar ni baƙo ne a wajenki. This is the first time da na fara shigowa cikin gidanki har na kawo miki wannan abu. Ya kamata a ce kin ɗan kamun ko da ɗan ruwa ne na ɗan sha before in tashi ba miki gidan naki ko?
In kama ruwan sha akan wani dalili? Ka ga malam, ni ba fa na ce ba ne ka zo ka bi ka matsa min. Dan I've been realizing you. Ko ina na je sai ina ganin ka kai ta bi na duk inda nake. Gaskiya gaskiya ba za ka matsa min rayuwata ba, ka hana ni me ya kamata in yi. Ba zan kama ruwa ba saboda ba waya kaman ka ce kana zuwa ba, kuma sako ka aiko min ba, ko kuma ba zuwa ka yi ka ce za ka zo ba. Bare ka ce in baka ruwan sha. Ka ga malam, fitan min da inda za
Ni yanzu kan ai sai dai ki tafi ki bar ni a gidan nan.
In tafi in baka?
Sosai.
Ka ƙaraci zaman ka.
So, bye. Kai. Yanzu ma ya kamata in shiga cikin ne ma in je in ɗan yi wanka, ɗan kwanta kawai in huta. Ayyo Allah. Hey, hey, what the hell? Wai me ke faruwa ne dan Allah haka?
Har tambaya na kake me ke faruwa? Za ka zo gidan mutum kawai daga mutum ya fita ya baka ka samu guri ka kwanta. An gaya ma nan lodging ne ko nan gurin kwanciya ne?
Ok, yanzu dan na shigo ɗakin ki na kwanta shine zaki zo kina min masifa?
Har ce min kake ina ma faɗa? Haɗa kuɗi muka yi muka gina ko kuma ka aiko min da kuɗi ne na gina?
No, ba mu haɗa kuɗi da ke mun gina gida ba. Amma ina so sanar miki cewa ɗazu ma na shiga cikin bedroom ɗinki wallahi.
Har gaya min kake? Za ka shiga cikin ɗaki na ka mun bincike mai ka aje min ko kuma mai ka ban in aje ma?
A no, ba abin da na bincika, kawai just na je na ɗan lalleka ne, na ɗan dudduba na ga irin.
Saboda ka bani ajiya. Ka ga malam, enough is enough for the wise. Tashi ka ban min gida.
Ok. Yanzu kina nufin cewa kin kore ni kenan daga gidanki?
Malam, na ce ma ka fita ka ban min gida.
To ina so in sanar da ke wani abu. Wallahi, wallahi, kamar yadda na fita daga cikin gidanki yanzu ki kore ni, haka zaki bi ni ki dawo da ni da ƙafarki zuwa cikin gidanki.
Malam, dan Allah dan Annabi, enough is enough for the wise.
Okay.
Fita ka ban min gida. In har dai ba ka tabbatar ba haɗa kuɗi muka yi muka gina ba.
Okay, say so. Well, I wish. Ba damuwa. In fita maki gidanki ko?
Fita!
Ba damuwa. Na gode. Na barki lafiya.
Ka zo ka takura min rayuwata. For what reason?
Wannan ba su ba. Na ce musu ga yadda ya kamata su fitar da kuɗin nan gaba ki ɗaya, amma ina ba su fitar da kuɗin nan yadda nake so ba wallahi.
Ne ke magana. Dan Allah ina son ganin ka, ina asibiti ne, ina son ganin ka dan Allah.
Kina asibiti?
A'a, dan Allah ka yi haƙuri, ina so mu yi wata magana ne da kai muhimmiya.
Wannan asibiti kike? Kina wannan asibiti ne? Wannan asibiti kike? Ki gaya mu ko wannan asibiti ne zan iya zuwa yanzu. Ki gaya mu wannan asibiti kike?
Eh, ina National Hospital Kano.
Okay, to ga nan zuwa yanzu, ina zuwa dan Allah. Yanzu nan ina zuwa. Ajiye waye, ga nan zuwa yanzu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya aka yi, lafiya kike nema na?
Lafiya lau.
Na ce miki da masu kin nemi da ƙafarki. Ni kuma kawai ki asibiti?
A gaskiya ni ma ban san yanda aka yi ba, sai dai na wayi gari na ganni a asibiti. Ko da yake ba zan manta ba, na san ina da matsala ta ciwon ulcer. Kuma na ji maƙociyata ce ta fito za ta unguwa, ta shiga ta fanni na, sai ta same ni cikin wani hali. Shine ta taimaka min ta kawo ni asibiti.
A ran da na je gidanki, na shiga cikin ɗakinki, na ga wasu hotuna. A cikin hotunan da na gani, na ga wasu kin yi kansu a jikinsu, wasu kuma kin sa question mark a jikinsu. Amma ko mene za ki iya gaya min da Allah me yasa kika yi wannan abubuwan haka? Na ga wani hoton wani tsoho da wata tsohuwa, su biyu ne wanda kika sa question mark a jikinsu kawai. Za ki iya gaya min da Allah me yasa kika yi wannan abubuwan?
A gaskiya Mustapha, wannan hotunan da ka gani tarihin rayuwata ne. Kuma ka ga a matsayina inda na haɗu da kai, farkon haɗuwana da kai, bai kamata in warware ma sirrina ba.
To da Allah idan ba za ki damu ba, za ki ɗan iya gaya min ɗan kaɗan daga cikin irin tarihin rayuwar taki so da in sani?
Ba zai yiwu daga haɗuwana da kai in warware ma sirrin rayuwata.
Ba haka ba ne. Kin san cewa dai tun da kika gani na zo kin mun waya yanzu na zo wajenki, kin san cewa ni aurenki nake son yi. Ba kuma ina so ɗauke ki a mazaunin wani abu ba ne, aurenki nake so zan yi.
Shi kenan, tunda ka matsa akan haka kuma ka biyo ta haka, zan gaya ma. Ni dai gaskiya na kasance marainiya ce a yayin da mahaifina ya rasu. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Ina gajiya. Ya aka yi?
Na je gun mutumin da dama muka yi da shi zan koma yau. Na je yana gaya mun, na mar maganan aikin, yana gaya mun wai shi gaskiya sai dai in ba shi haɗin kai. Ni kuma na ce gaskiya in dai haka ne, gaskiya sai dai in fasa neman aiki, gaskiya ba zan iya ba.
To na ji. Yanzu abin da nake so da ke, ki kama hanya ki tafi gidan kawunki. In kin je duka yanda kuka yi, ki koma asibiti ki je ki gano mai jiki. Kin ji ko? Domin ni gaskiya gaskiya dole ne ki samu aiki. In dai ba za ki samu aikin nan ba, kin ga ki dai je gidan kawun. Duka yanda kuka yi na ji, amma ki koma ki je ki dubo mara lafiya. Kin ji ko? A'a.
Na gajiya. Alhamdulillah. Ya jikin baban naki?
Lafiya lau, yanzu ma daga asibiti nake.
Ya jikin ya da sauƙi ko?
Jiki da sauƙi. Ina ma sa ran sha Allah gobe ko jibi za a sallame shi daga asibiti.
Alhamdulillah, Allah ta'ala ya kara mishi lafiya. Allah ya kara sauƙi. Ya maman naki?
Mama lafiya lau, yanzu ma daga gidanta nake.
To ya aka yi?
Dama na zo ne maganan aiki wallahi, saboda tun da baba ya fara rashin lafiyan nan ina ta faman yawon neman aiki ban samu ba, duk inda na je abin sai ya biyo da wulakanci.
Ina ɗauka ko koro ta ce da ki danan ki zauna ne. Ce wallahi kin ga ba zai so da nan nauyi ya riga yi min yawa. Ga yara ga hidindimu.
Ba koro ni ta yi.
To ki yi haƙuri.
Insha Allahu Rabbi ni ma zan taimaka da neman miki aiki a gurin abokanaina da kuma duk wajen da nake ganin Allah dan an binkita za a samu, har Allah ya samu dace a samu aiki. Ki yi haƙuri, ta rayuwa dama haka take. Hausa suna cewa bayan wuya sai daɗi. To a haƙuri, insha Allahu Rabbi daɗin zai zo bayan wannan wahalar. Shi kuma Allah ya bashi lafiya. Idan kin je kuma ki faɗa maman cewa a sami yaro a aiko mun ya gaya mun sai in je in same ta. Ba na so kike zuwa mun gida. Kin gane?
Shikenan, zan gaya mata.
Kuma maganar aiki da ne miki ba sai kin sake dawowa nan ba. Ko me ake ciki zan gaya mama insha Allah.
To shikenan, zan gaya mata.
Ya sauka lafiya.
Na gode.
Wannan matsala da ake ciki ta wannan lokaci ma ta kama ya kaji da ita. Kuma bari ka zo a ɗora maka wani nauyi marar dalili. Ha, Allah ya sauke. Ina da hali ne kawai ba zan ba.
Sannu malam. Ai jiki ya samu sauƙi.
Halima, ba yaya batun aikin ne?
Haba baba, ana maganar rashin lafiyar ka ka samu sauƙi kana maganar aiki, a yanzu ba ta aiki ake ba.
Ana magana rashin lafiyar ka, ka bari ka samu sauƙi mana. Ai ba za ta samu aiki ai.
Ina son ta samu rufin asiri ne. Namun aikin zai sa ta asirin ta yi rufu, ta samu abin da za ta samu ta ci.
Allah zai rufa mana asiri insha Allah.
Halima.
Na'am baba.
Ina son miki nasiha. Ina son miki nasiha. Ki kiyaye Allah. Ki riƙe Allah. Allah zai zama gatanki. Ki riƙe Allah. Allah zai zama gatanki.
Sannu.
Nasiha ta biyu. Ki zama mai haƙuri a rayuwarki. Ki zama mai haƙuri a rayuwarki. In kika zama mai haƙuri, Allah zai taimake ki. Za ki rayuwa mai kyau. Allah ya kiyaye. Allah ya miki albarka.
Sannu malam.
Baba.
Malam.
Baba. Baba.
Tsaya bari in kira likita.
Baba.
Burina, burina, burina.
Fine baby, yaya dai?
Lafiya lau.
Lafiya na ganki haka kin shi waƙa nan.
Wallahi daga can wannan anguwar na dama na zo ne maganar fansho da gratuity na babana.
Allah sarki, Allahu akbar. To amma to ya kike nufi, me za a yi a ciki? Ke ce kike nufin a samu kuɗin a baki?
Eh.
Ita ina baba taki?
Ita ma Allah ya mata cikawa.
Allahu akbar. Ita ma ta rasu. Ta ai ke yanzu magana ta gaskiya kaman ki yarinya kyakkyawa irin ki wannan ki zauna kina wani wahala wahala ma ai bai dace ba. Ai abu ne mai sauƙi. Kin gane? Mu ga takardar? Okay. Da yawa gaskiyar magana. Wajen over 10 years ma kenan. Ya Allah yana aiki ba ya daɗe. To shikenan, anyway yanzu yanda za a yi gaskiyar magana harkar taimakon kai ma dole sai kin ɗan taimaka, kin san abin da ruwan ciki akan ja na rijiya ba. Kin gane ai? Ki taimaka sannan ke ma a taimaka miki.
Wani irin taimako?
A'a, ke ma kamar ba wata wayayya ba. A'a. Samu za ki samu lokaci sai ki zo, akwai wani wuri da za mu ɗan je. Kin gane ai?
Gaskiya ba zan iya ba.
Eh?
Gaskiya ba zan iya ba.
A ya kike da wanke fito gidajiya? Eh?
To ba wata magana, indai haka ne gaskiyar magana ba wani abu, saboda magana na gaskiya mu ba mu fiya ina. In dai ba wani bayani shi kenan, ki je kawai, kuma sai mun shawara abin da muka shawara sai kawai.
Yaushe zan dawo ke?
A'a, ba lokaci, ki bari kawai ni na aiko. Je ki kawai. Na turo yaro ya zo. Abin da aka shawara ya
To ni yanzu abin da zan gaya miki. Kin ga dai mahaifinki ya rasu. Dama mahaifin nan naki ba dan uwanmu ba ne. Zama ne na arziki ya haɗa. Kin san mutanen da. To yanzu tunda Allah ya masa rasuwa, mun yi shawara da ni da kawunki cewar mu tattara ki ki koma can gurin dangin uwarki. Mu ba za mu iya riƙe ki ba. Kin san sha'anin yau da gobe. To ba za mu iya riƙe ki ba, yanzu ki koma gurin dangin uwarki.
Duk abin da ya faru da mutum ya kaddara haka Allah ya ɗora mu. Ni kuma na miki alƙawari zan taimaka miki da dukiyata da ƙarfina saboda in ga kin fita daga cikin wannan matsalar da ke ciki. Ki haƙuri.
Bayan rasuwar mahaifina shi ne na fita neman aiki, na haɗu da wani tela. Wai shi.
Lafiya lau. Ɗinki kika kawo ne? To dai ina fatan lafiya.
A'a, dama taimako na zo nema.
Taimako? Taimakon me?
Na zo neman taimako ne don Allah, ina so aiki nake nema.
Aiki kuma? To in za ki kula, mu ba abin da muke a nan sai ɗinki. Shi Allah ya sa shi ne sana'ar da muke yi. Za ki iya?
Eh, ko ma menene, ka ga ni marainiya ce. Ba ni da kowa sai ƙanwar babata. Kuma ita dama ba wani ƙarfi gare ta da za ta yi wani abu ba.
Eh, ya dace. Za dai ki iya ɗinkin. To, ke marainiya ce. Insha Allah za mu iya bakin ƙoƙarin mu ganin cewa kin ɗan samu wata sana'a ta hannu kina yi. Amma na ga alamar kina buƙatar ki ɗan nutsu. Ma'ana, na ga kamar irin ba a cikin hayyacin ki ba. Akwai dama ɗakin da muka yi musamman saboda irin saukar baƙi, guest room ne. Mu je can ki ɗan samu ki huta. Kai ki can ki ɗan huta. Akwai abin da ya kamata ki sani kan a fara sana'ar ɗinki. Taso, taso mu je, taso. Bismillah, bismillah. Bismillah. Yawwa. To kin ga nan shine ɗakin rahasal. Nan muke rahasal ɗin. Komai da komai nan muke. Kuma maganar ɗinki za ki koya. Duk wani ɗinki na zamani latest za a koya miki. Za a haɗa ki da manyan matan garin nan saboda kin san ku mata ɗinkin ku ya fi komai tsada kuma ya fi komai samu. So a ciki ina ganin ba ɗinkin maza ya kamata ki koya ba, ɗinkin mata tsantsa da yadda ake yanka su da yadda ake abubuwa duk za a koya miki. Wato abin da kawai ake so shine ki ba da kai bori ya hau. Duk dai wasu buƙatunki da gane ko baki da matsala. Aiki kamar kin samu ne, ba wani abu ba.
Me kike ne?
Wallahi ina gyaggyara kayan nan.
Ina ganin fa Halima lokaci yayi da zaki bar shagon.
Me na yi kuma? Me ya faru?
Ba abin da ya faru kawai sai alheri. Yau watan ki nawa a shagon nan, Halima? Yankan nan da ya kamata ki koya biki iya ba. Yanka da ɗinki su ne main abin da ya kamata ki koya biki iya ba, daidai da kalmasa. Kalmasa ta bakin zani. Ki tsawon zauna ki koya saboda kwakwalwarki a toshe take. Kin ki zama ki koya, ba abin da ke kware sai dai a gama yanka riga ko a gama yanka zani a baki ki ninke, ko an gama riga a baki abin da ke kware ki sa ta a hanga ki makale ta a sama, abin da kika iya kenan. To bari in ga miki, ni gaskiya ba zan iya ba. To wani kika gan shi a zaune a shagon nan nema ike yi ya taimaka min in taimaka masa, rufa junan mu asiri muke, amma ke ba abin da kika iya sai dai hanga. Hangan nan ko da kaina zan iya zuwa in ringa makalewa kuma kowa zai iya ta.
Ba haka ba ne.
To me?
A hankali zan iya yankan. Yankan zan iya a hankali.
Eh, haka ne.
Ka yi haƙuri, ƙara haƙuri, zan iya.
Wata nawa? Ni dai kin ga dai yanzu dai bari ma in je wajen da minti 2 dai abin nan, amma ni dai ina jin gaskiya dai zaman ki a shagon nan. Dawowa ta dai gaskiya dai za ta yanke kawai. Yin kori ko barin ko barin.
Burina, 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 burina.
Wa ke da suna kowace tsiya sunan nan keke? Kin san dama na gaya miki idan na dawo za ki samu sakamako ko yi ko bari ko? To ƙuri'a ta fada akan ki gaba. Ma'ana na gaji da ganin ki a cikin shagon nan nawa. Inda kika ɗebo cili cilin kafa kika kawo kanki, to ki ɗebe su ki gaba ba tare da na sa an ɗebe ki an yi watsin karen mahaukaciya da ke a waje ba. Tun muna son alikafa ki fita, ba na son ganin ki a shagon nan.
Allah, Annabi ka taimaka min, ka yi haƙuri, kar ka tona mana asiri, wannan abin da kake ba mu da shi muke samu. Don Allah ka mun haƙuri.
To
Allah za a gyara, don Allah.
Tare da rufe mutane baki zaki nuna dala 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 dala. Ni kuma ki tace min dala dala rufa miki asiri, ni ki tona mun, ki cuce ni, ki kora min customers. Kina jin dan kina kakkare ni da wannan idanun naki zan ji tsoron ki ne? Zan ji tsoron ki ne in ce ba za ki tafi ba? Shago na ne, kekunan ɗinki na ne. Ba na son ganin ki dan ba kike biya min kuɗin haya ba. Ayi gaba. Ayi gaba.
Wannan tela shi ya cire min budurci na. Daga baya kuma ya kore ni daga aiki. Ni kuma a wannan lokacin ne na ɗaura yaƙi ga duk wani namiji na duniyan nan, ko babba ko yaro ko waye shi ko kuma ɗan gidan waye shi. Bayan wata ɗaya na haɗu da wani wai shi Adamu.
‘Yan mata, me yake haka a rana haka?
Wallahi ina jiran driver na ne zai zo.
Driver? To ya kamata a ce kina gida kina cikin sanyi ko da a ce babu ma dai ko baranda ne haka, saboda ranar nan da mai kyau irin ki ai sai ya dafar da ki.
Eh.
Ka san da hakan nake nan.
To babu damuwa, ba ki damu ba, ga sabon driver kin samu. Zan dropping ɗinki a inda kike so, in ya so an jima ma in kika ga dama ki kira ni, sai zan biki. In ba damuwa.
Alright.
Alright, na gode.